بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna safiyar Alhamis, 20 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan April shekara ta 2022. Wannan shine maka hisabi mene sauƙaƙa, sai a ce maka menene, sai a koma kuma ranar mene kenan, sai a koma kuma rukuni na biyar shine aljaza, sai a ba kowa mene kenan sakamakon shi. Shine wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, an gane ko? Kaga wanda aka bashi kenan sakamakon shi, an gane ko? Littafin shi a hannun shi na dama, an baka sakamakon ka kenan. Ana fahimtar magana? To kaga shine zai ta tafiya yana cewa da Allah ansa dan duba, kaga takarda ta ta kyau, kun ga inda na nufa, kun ga inda zani. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi wara'a zahari ko, sai ya ce fa sawfa yad'u thubura. To kun ga wannan kuma an bashi sakamakon shi ta hannun hagu. To kun ga akwai mene kenan? Akwai matsala. Kuna fahimtar wannan magana? Kowa kaga bancin an gama hisabi sai kuma a ba da mene kenan? A ba da ainihin certificate. Kuna ganewa kuwa? Na ka wuce aljanna ko ka wuce wuta. Allah ka tsare mu. Waɗannan su ne rukuni guda nawa? Guda biyar da za mu lura. Ana fahimta ko? Su ne rukunan mene kenan? Rukunan yawmuddin. Na ɗaya almautu, na biyu albarzakh, hayatul barzakhiyya, na uku shine alba'athu, ta da matacce, na huɗu shine alhisab, ai maka hisabi, na biyar aljaza, a baka sakamakonka. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Sai malamai suka ce to kaga idan aka karanta wannan sura Maliki yawmiddin, idza qara'ata maliki yawmiddin wa maliki yawmiddin, idan ka karanta waɗannan to yana nuna wa cewa duk sanda kake karanta shi in kai mai imani ne, tatazakkaru zai tatazakkaru yawma liqa Allah ta'ala. Kaga zaka ta menene duk sanda ka zo kana maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, sai ya rinka tunasar da kai mene kenan? Lallai haɗuwanka da wane? Allah subhanahu wata'ala. Idan kai abu mara kyau, haɗuwanka da Allah subhanahu wata'ala, to zaka tsinci kanka a cikin narkon azaba. An gane ko? Dan akwai wannan gidan. Idan kai abu mai kyau kuwa, to zaka tsinci kanka, ana fahimtar magana, cikin kyakkyawan makoma. To kaga duk lokacin da kake karanta wannan, to ka rinka tunawa haɗuwanka da Allah fa, duk abin da zaka aikata fa, Allah na jinka, Allah na ganinka, Allah yana sane. Ana fahimta ko? Shine sai malam yake cewa, sai malamai suke cewa ai wannan haɗuwa da Allah allazi huwa akhassa khasa'isil ikhlasi, wanda yake wanda ya aiki domin tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala lillahi ta'ala, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ba mu labari, inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrad dar. An gane ko? Allah yake cewa lallai mun ainihin tsarkake, ma'ana mun ainihin sanya ikhlasi a cikin ayyukansu. Ana fahimta wannan magana? Sannan kuma muka sanya ainihin tunani, an gane ko, a zukatansu na gidan lahira. Da haka duk abin da za su yi, za su tsarkake aikinsu ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To duk wanda ya tsarkake ainihin aikin shi zuwa ga Allah, ya kamata a samu wani abu tattare da shi. Ana fahimtar wannan magana? In dai ka tsarkake aikinka ga Allah, kana da ikhlasi da tauhidi, to bai kamata a ce ka karyata ranar mene ba, ranar wannan sakamakon ba, ko ba ka ba ne? Allah yake cewa mene cikin suratul ma'un? Yace ara'aita alladhi, bala bismillah.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين.
Allah madaukakin sarki yake cewa a ra'aitar ladhi yukazzibu biddin, shin kaga wannan da yake ƙaryata ranan sakamako? Ku ji ba da kyau, wannan da yake ƙaryata ranan sakamako, to wane ne wannan? Allazi ko yad'ul yatima, shine wanda yake zaluntar maraya. Ana gane kuwa? Wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma yake ma talakawa ruwa. To kaji siffa, duk wanda ke ƙaryata ranan tashin ranan sakamako, to yana da waɗannan siffofin guda biyu. Yana zaluntar maraya, yana tunkuɗe maraya, yana cin haƙƙin maraya, baya kyautatawa maraya. Ana fahimta ko? To mutum ya je ya gyara. In kana cikin masu irin wannan mummunan siffan, to kana daga cikin waɗanda ke ƙaryata ranan sakamako. Kuna fahimta da kyau kuwa? Sai ya ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, sannan kuma baya ainihin mene kenan, baya ainihin ciyar da miskinai. Me ma'ana haka? Rowa. Ga talakawa yanzu ku duba halin da muka shiga. An shiga wani hali, kana da kuɗinka, kana da damanka, kullum sai kai ta wallahi wallahi babu, dan sabida kadda ka taimakawa talakawa. To kana daga cikin waɗanda ke ƙaryata rana ta ƙarshe. Ana fahimta ko? To kaga mu je mu gyara ayyukanmu. To alamu kai ɗin nan kuma kana gasgata rana ta ƙarshe, kana tsoron fitintunun da ke ciki, kana son Allah ya kare ka, sai Allah ya yi bayani a cikin suratul insan. Allah yake cewa menene? Wayu ko wayufuna bin nadhiri.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
To kaga wannan shi ke tabbatar mana da cewa kana tsoron rana ta ƙarshe. Ana fahimta wannan magana? Kana tsoron wannan yawmiddin ɗin nan, kana tsoron yawmiddin, to a same ka da wannan sifa ɗin, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yufuna bin nadhiri, su ne idan suka ɗau alwashi wanda yake mai kyau, wanda ya dace da shari'a, suna cikawa. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, kuma suna tsoron wannan yinin wanda sharrin shi mai tartsatsi ne, kowa yana iya shafa. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskina, suna ciyar da abinci ga miskinai, irin abincin da su suke so shine suke ɗaukawa su ciyar da ainihin miskinai, ba abincin dagwada-dagwa ba. An gane ko? Wa yatiman, suna ciyar da marayu, wa asira, da bursunonin yaƙi suna ciyar da su. Idan suka gama ciyar da waɗannan sai su ce inna ma nud'imukum liwajhillahi, dan fuskar Allah kaɗai yasa muke ciyar da ku. La nuridu minkum jaza'a, ba ma nufin mu samu wani sakamako a gare ku, wala shukura, ko kuma ku gode mana dan wannan ni'iman ya iso zuwa gare ku. Suka ce menene dalilin da yasa suke haka? Inna nakhafu min rabbina yawman, lallai mu muna tsoron wani yini ne a wurin Ubangijinmu. Wannan yini din abusan, yini ne na sharri. An gane ko? Ƙamɗarira, sharrin nan mai tsanani. Fawaqahumullahu sharra zalika al-yawm, sai Allah ya kare su da sharrin wannan yinin. Walaqahum nadratan wa surura, Allah ya sanya musu hasken fuskoki da kuma jin daɗi. Wa jazahum bima sabaru jannatan, Allah ya musu sakamako da abin da suka daure suna haƙuri na ciyarwa, abin da ka fi so ka ɗauka ka ba da kyautan shi. An gane ko? Jannatan, sai Allah ya musu sakamako da aljanna, wa harira, da kuma ainihin tufafi harira, tufafin 'yan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Kaga idan har ka karanta Maliki Yawmiddin, to ya zama sifofin ka kenan, ka iya ciyar da talakawa, ka taimake su, ka wulaƙanta su, ka taimaki marayu, ka wulaƙanta su, ka taimaki bursunonin yaƙi, an gane ka wulaƙanta su. Ba don kuma wannan shi ke nuna cewa lallai ka yi imani da wannan ranar akwai fitina, akwai bala'i, akwai kunci a ciki. Allah ka tsare mu. To wannan alamatu yawmiddin, a cikin shi ana samun alamatu sa'a. An gane ko? Shine alamatu sa'a. Akwai alamatu sughra, akwai alamatul kubra. Ana fahimta ko? Jama'a, wannan nan za mu kawo ƙarshen wannan ainihin tafsiri namu, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu wata bayan wata za mu rinƙa yi su ɗaya ɗaya har Allah ya kai mu shekara. Ana fahimtar wannan maganan da kyau? Don haka ba za mu tsaya ba, mun dinga yi kenan duk bayan wata za mu yi. Abin da za mu ainihin fara miƙa godiyanmu zuwa gare shi insha Allahu ta'ala, a nan za mu miƙa godiyanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyu za mu dubi ainihin manya-manyan malamanmu, daga ciki babban malaminmu Malam Awwal Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, shi ne wanda ya koya mana wannan tafsirin, Allah ka kai mishi ladan shi a kabarinsa. Sannan mu kuma da ke nan wurin, mu dukanmu Allah ya mana albarka. Sannan godiya ta biyu da kuma nuna godiyarmu shine muna gode ma ainihin makarantar Darul Hadisi Salafiya gaba ɗaya. Muna gode ma wannan makarantar da waɗannan shugabannin nasu gaba ɗaya, kamar yadda muka ambata wurin mene kenan, wurin ainihin buɗe wannan tafsirin. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu albarka su da iyalansu gabaki ɗaya. Sannan ɓarayin gidan TV su ma Allah ya saka musu da alheri da irin gudunmuwa da gidan TV suka bamu wurin yaɗa waɗannan karatuttukan namu. Allah ya musu albarka, Allah ya ba su aljannan firdausi. Sannan sai mu dawo nan majalisinmu, muna ƙara godewa ainihin wanda suka ba mu gudunmuwa a wannan majalisin namu. Na ɗaya, waɗanda suka ba mu mafi girman gudunmuwa su ne ɗaliban makarantar nan. Daga ciki akwai an rama mai jan baki, shine Abdulaziz Umar, Allah ya saka mai da alheri, da Malam Baban Gida wanda aka fi sani da Tela, Allah ya mishi albarka, Allah ya saka mishi da alheri. Sannan akwai Malam wane kenan, Barista Ja'afar Muhammad Balarabe, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya mishi albarka, Allah ya taimaki wannan kamfanin na shi Ramhim Rice, Allah ya mata albarka. Ana fahimtar magana? Allah ya shirya mai shi ma da zira'an shi, Allah mai albarka. Sannan na uku ga na huɗu ga Malam Sahibu Daraja, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya mishi albarka, Allah ya bashi mata ta gari. Ana fahimta ko? Sannan ga Malam Abdulrazak Ango ko, Malam Abdulrazak Ango kenan ko, shi ma shine R Ramatu, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya mai albarka. Waɗannan sai Malam Abdulmajid Ango Bakwai, Allah ya saka mishi da alheri, Allah mai albarka, Allah ya sa ya dace da wannan yan budurwar tashi da yake neman ya aura, Allah ya albarka. Sannan ina ƙara miƙa godiya ta ga ainihin mata na, Allah ya musu albarka. Da ba don sun ba da haɗin kai ba mun tsaya ba, sun ta rikita ni ne, ba za mu samu a yi tafsirin cikin jin daɗi ba. Haka Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba su aljannan firdausi, Allah ya ƙara musu haƙuri da imani. Ana fahimta wannan magana? Sannan waɗanda suka saurare mu domin su yi aiki da shi, su ma Allah ya ba su lada, Allah ya musu albarka. Iyaka wanda suka ba mu gudunmuwa kenan, wanda kuma sauran gudunmuwan babu wanda ya ba mu sai Allah, dama aikin shi ne. Kuma Allah muna roƙonka ka ci gaba da ba mu gudunmuwa, Allah ka yi mana albarka ga baki ɗaya, Allah ka ɗaukaka wannan Mas'ud College of Science and Islamic Theology. Mai baƙin ciki da makarantar nan, Allah ya ɗora mishi bala'i duniya wa lahira. In ko kana farin ciki da makarantar, Allah ya sada ka da farin ciki duniya wa lahira. Wurin za mu saurara ababen da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya bai mana, ya gabarta muna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.